Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji mataimakiyar shugaban Amurka ta ce al'ummar Gaza na fama da matsananciyar yunwa. 'Yar takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Republican Nikki Haley ta yi nasara a zaɓen fidda gwani a Washington. BBC kuwa ta zanta da wata da ta tsere daga hannun 'yan fashin daji bayan ta haihu a Najeriya.
In ka nuna dai baka son zaman gurin, to shine za ka samu matsala tare da su, za ka iya kuma ka shiga damuwa. Za mai da kai bayi ne, shara da kuma wanke-wanke da girki. A cikin wanda suka sace mu shine mahaifin shi.
To ku biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Har wa yau a Najeriya, Majalisar Dattijai ta yi ƙarin haske kan buƙatar sake fasalin kasafin kuɗin bana.
Saboda kaya farashin su ya haura, abin duk kake saya ₦7 yanzu ya kusan ya zama ₦12, wani ma kila ya fi haka. Abin da ake so a yi, ayyukan da gwamnati ciki take son lalle ta kammala su cikin lokaci, yanzu an kammala su.
To za kuma mu je Burkina Faso inda ake fama da matsalar tsaro, amma za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Mataimakiyar shugabar Amurka Kamala Harris ta ce al'ummar Gaza na fama da matsananciyar yunwa, ta yi kuma kira ga Isra'ila ta buɗe ƙofar kai ƙarin agaji Gazar. Harris ta ce mutanen da ke tsananin buƙatar taimako sun gamu da ajalinsu, wasu sun mutu a lokacin da sojin Isra'ila suka buɗe musu wuta da cincirindan su suka karɓi, wato suka je karɓar agaji. Ta kuma ƙara da cewa tallafin Amurka ya fara isa ga Falasɗinawa.
Yesterday, the Department of Defense carried out its first airdrop.
Ta ce a jiya ma'aikatar tsaronmu ta kai kayan agajin farko da aka jefa ta sama a Gaza. Amurka za ta ci gaba da kai kayan nan, za kuma mu duba yiwuwar kai wasu jiragen ta ruwa. 'Yan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Republican Nikki Haley ta yi nasara a zaɓen fidda gwani, sai dai kuma dole ta yi nasara kan ɗaukacin wakilan jam'iyyarta a gundumar birnin Washington DC. Ms. Haley ta ce ba ta yi mamakin zaɓarta da 'yan Republican suka yi ba, da kuma watsi da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da ta wato da ta wanda ya tada ƙura. Har yanzu dai Mr. Trump ɗin ne ke sahun gaba a zaɓen fidda gwanin jam'iyyarsu. Ana kuma sa ran zai samu ƙarin wakilan da za su mara masa baya cikin makon nan a sauran jihohin da za su zaɓi gwaninsu. An ayyana dokar ta ɓaci ta kwanaki 3 da dokar hana fita da daddare a babban birnin Haiti, Port-au-Prince, da kuma kewayensa sakamakon matsalar tsaro da ta haddasa ƙungiyar masu ɗauke da makamai fasa gidajen kaso biyu. Gwamman fursunoni da aka kashe da kuma jikkatar wasu da dama a musayar wutar da suka yi da jami'an tsaro. Sun kuma saki kusan fursunoni 4,000 a wannan lokacin. Wani fursuna da shi kaɗai ya rage a ɗakin su ya bayyana cewa.
Pandan nou tout ap dòmi anndan selil, nou tande kout bal demare, baryè selil ap rache.
Ya ce muna cikin bacci sai muka ji ƙarar harbe-harbe, daga nan kuma aka fara ɓalla ɗakuna, ni kaɗai ne ban tsere ba, an kuma harbe ni da bindiga. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Faransa ta zama ƙasa ta farko da ta sanya 'yancin zub da ciki ga mata a kundin tsarin mulkin ƙasar. Shugaba Emmanuel Macron dai zai gana da 'yan majalisar dokoki a yau Litinin, inda ake sa ran kashi 3 cikin 5 za su amince da yin garan bawul a kundin tsarin mulkin. Shekaru 2 da suka gabata ne dai aka zaburar da masu rajin kare hakkin kai bayan kotun kolin Amurka ta kawo ƙarshen kariyar da gwamnati ke baiwa masu rajin, wato masu rajin kare hakkin zub da ciki. Sabbin 'yan majalisar Pakistan sun zaɓi Shehbaz Sharif na jam'iyyar Pakistan Muslim League a matsayin sabon firaministan ƙasar. Yadda zauren majalisar da ya kaure da sowa kenan bayan sanar da nasarar Shehbaz, kuma wannan ne karo na biyu da yake riƙe da mukamin. Shehbaz ya yi nasara ne da ƙuri'u 201, inda wato ya kada abokin takararsa Umar Ayub Khan da kuma tsohon firaminista Imran Khan da ake tsare da shi a gidan kaso ke marawa baya. Zaben na zuwa ne mako guda da kammala zaɓen gama gari mai cike da cece kuce da kuma zargin tafka magudi da kuma aringizon ƙuri'u. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Kuma da Sai kuma rahotanni inda za mu faro daga yaƙin Isra'ila da Gaza. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta ce al'ummar zirin Gaza na fama da yunwa, tare kuma da yin kira ga Isra'ila da ta ƙara bayar da dama na kai kayan agaji a yankin. Ta kuma ce mutanen da ke tsananin neman abinci na cikin tashin hankali na yaƙi. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Mataimakiyar shugabar ƙasar Amurka Kamala Harris ta sake nanata kiran da shugaba Biden ya yi ne na neman tsagaita wuta ta tsawon makonni 6 cikin gaggawa domin sakin mutanen da Hamas ke garkuwa da su da samar da shigar da ƙarin agaji a Gaza.
The conditions are inhumane, and our common humanity.
Ta ce yanayin rashin tausayi ne kuma jin ƙai ne ya sa dole mu ɗauki mataki, kamar da Joe Biden ya faɗa a ranar Juma'a. Amurka ta ƙudiri aniyar samar da ƙarin agaji ga Falasɗinawa da ke matuƙar buƙatar taimako.
Palestinians in need. Yesterday,
Ta kuma zargi Hamas da rashin damuwa da rayukan waɗanda ba su ji ba su gani ba a Gaza.
the threat of Hamas poses to the people of Israel must
Ta ce dole ne a kawar da barazanar Hamas ga al'ummar Isra'ila, kuma idan aka yi la'akari da tsananin wahala a Gaza, dole ne a tsagaita buɗe wuta cikin gaggawa.
There must be an immediate ceasefire.
Duk da dai ana ƙoƙarin tattauna tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas, amma ɓangarorin biyu sun kasa amincewa da buƙatun juna. Yayin da Hamas ta ce sai Isra'ila ta janye da dakatar da lugudan wutar da take yi a Gaza. Isra'ila kuma ta buƙaci a bata sunayen waɗanda Hamas ke tsare da su da ke raye.
Rahoton da Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To daga tashin hankali a Gaza sai kuma wani tashin hankalin a Najeriya. Wata matashiya da ta kubuto daga hannun 'yan bindiga a dajin Birnin Gwari wanda ke jihar Kaduna, ta shaida BBC yadda rayuwa ta kasance a hannun barayin dajin. Matashiyar dai ta shafe kusan shekaru 3 a hannun 'yan bindigar, hatta kai ga wani daga cikinsu ya aure ta kuma ta haifa masa ɗa. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Imam Saleh.
Mun yi tafiya kwanan mu 3 a daji kafin muka iso cikin wani gida, wani mutumi ne. Ko ina irin.
A cewar wannan mata da muka sakaye sunanta, 'yan bindigar sun tare su ne akan hanya bayan dawowa daga biki a yankin Birnin Gwari shekaru 3 da suka wuce, inda suka shafe kwanaki 9 suna tafiya da su a daji, in banda sau ɗaya da suka yada zango, har aka kai ga inda za a tsare su.
Sai sun kara kaya ne ko na yaki ne suka zo suka ɗauke mu, muna tafiya zuwa garin da za su kai mun yi
To kowane irin fama suka sha a hannun 'yan bindigar bayan isa inda ake tsare da su? Sai ta ci gaba da cewa.
In ka nuna dai baka son zaman gurin, to shine za ka samu matsala tare da su, za ka iya kuma ka shiga damuwa.
Wace irin matsala?
Za a mai da kai bayi ne, shara da kuma wanke-wanke da girki.
Yayin da nake tattaunawa da wannan mata dai, tana riƙe ne da wani jariri.
Yana neman wata 2.
Ina mahaifinsa yake?
Yana can.
Wane ne shi?
Sunan shi Musa.
Shi Musan wane ne shi?
A cikin wanda suka sace mu shine mahaifinsa.
Aure kuka yi koko da ya tirsasa ki ne?
A'a, aure muka yi. Yana ɗinka wa matan shi ina ga hijabi ne, sai ya zo ya yi sallama ya shiga cikin gida, aka ce mishi, ya ce wannan waye ne? Sai wai ai ba kuwa ne. Ya ce mini yanzu a nan gurin in zan yi aure zan yi ne ko dai a'a ba zan yi aure ba, zan dawwama haka. Sai na ce mishi ni bana bukatan aure kuma ni ban ci aure nake so ba. Shikenan sai muna zanne sai suka kira baba mu suka ce mishi ga kuɗi, kuɗin sadakin ƴarka, ƴarka wane.
Wani abin jan hankali dai shine yadda a cewar wannan matashiya, a gabansu ne aka kawo fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna da aka yi garkuwa da su tun a watan Maris ɗin 2022.
Wani dogon ɗaki ne aka yi na langa-langa aka zuba su, kuma ba a barin su su fita, sai dai a kulle su, mutane suna zama suna yin gadin su.
Amma ya aka kika san cewa su ne fasinjojin jirgin ƙasan?
Su suka faɗa da kansu, suka ce wayannan mutanen jirgin ƙasa ne.
Suwa da wa za ki iya tunawa cikin shugabanninsu su 'yan bindigar?
Na farko dai wanda na sani shine Dogo Gide.
Kin taɓa ganin shi?
Na taɓa ganin shi.
Ya kamannin shi suke?
Yana nan shi fari ne, amma kuma ba fari sosai ba, tsaka-tsakiya ne, kuma shi dogo ne. Kuma mafi yawa baya yawancin zama sabida a tsakanin su can cikin daji ɗin suna samun saɓani.
To ko ta yaya ta tsira daga hannun 'yan bindigar bayan shafe shekaru 2 da watanni 10 a hannunsu? Sai ta ce sun yi shiri ne da wata makwabciyarta da ita ma aka sato ta.
Karfe 12n dare Na goye bako na guda ɗaya a baya, na riƙe ɗaya a hannu. Akwai wani hanya, akwai wanda ya nuna min hanya har cikin gari. Domin shi da muka tashi guduwa sai muka bi wannan hanya. Tsawon kwanan mu 3 kafin muka iso zuwa cikin Mina.
Alhaji Ibrahim Goza shine shugaban ƙungiyar kula da 'yan gudun hijirar Arewa maso gabas. Ya kuma mun ƙarin bayani akan yadda suka samu wannan mata.
Aka haɗa ni da matan da take tare da ita, sai matan ta ce ita fa an bata kaman amana ne ta lura da wannan yarinya. So da aka ɗauko ta aka zo da ita na ganta, sai na ce to abu kaman haka ɗin ba za mu ɗauka mu tafi da shi ba. So daga nan kuma zan ɗauke ta in kai ta IDP camp inda yan uwa suke gaba ɗaya. Ba zai dai rasa wanda ta sani ma a wajen wanda dai za su ɗan lura da ita.
Har yanzu dai akwai wasu 'yan uwan wannan mata da ke ci gaba da kasancewa a hannun 'yan bindigar. A don haka, tana fatan cewa hukumomin Najeriya za su ceto su tare da ɗimbin mutanen da suke riƙe da su. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai kan matsalar tsaron a Najeriya, rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta yi ƙarin haske kan dalilan da suka sa ta saka wato ladan naira miliyan 50 kan wasu shugabannin 'yan fashin daji. Kwamishinan 'yan sandan jihar Aliyu Musa ya shaida a BBC cewa 'yan bindigar na daga cikin manyan 'yan fashin daji waɗanda suka addabi jihar, musamman ma da yankin Kankara da Safana. Ga ƙarin bayanin da yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Eh, mun sa wannan ne don mutane su zabura wanda ma suke ba su bayanai kan zirga-zirgar jami'a ɗin sun shiga daji don neman wa'innan mutanen. In muna ganin cewa aka yi haka, wani su za su taimaka wurin da za mu iya samun su a kama su, ko kuma in Allah ya sa mun yi nasara, kaga ta'addanci zai rage a wannan yankin ko ƙaramin hukuma. In muka sa wannan abin, mutane za su zabura don neman bayanai na ƙwarai da za su ba jami'an tsaro.
Kamar su waye su ne har da kuka gano su kuke ganin cewa suna da girman da ya kamata gwarzanta neman su?
Ai duk local government da muke kira frontline local government guda takwas ɗin nan, ba duk wani ba kauye ta wannan ya san suwa suke wayannan ta'addanci a wayannan wuraren. Su Safana, su Tsaskiya, Zakka, duk har zuwa wurin Ɗan Dumi da Faskari da Batsari har Kankara, duk sun san su. Kowane yana da nashi, kamar Jankare shi ya fi ma tsayawa ta wurin Ɗan Dumi da Kankara sannan da Safana. Maudu Maudu su ma sun san duk ƙauyawan nan, sun san kowa ne shi, sun san shi kuma yake kawo masu ta'addanci ta wannan wurin. Suna cikin manya-manyan 'yan ta'adda. Kai ma za ka iya dubawa kwanaki shi Jankare ya yi bidiyo yana nuna ma duniya cewa shi yana so da gwamnati a sasanta da su, shi kuma ya ga cewa ba za a sasanta da su ba. Duk wannan abin da aka yi da ba su yadda sun an yadda an zauna an sasanta kuma suka zo suka bijire.
To kamar wani tasiri kama irin su zai yi wajen kawo ƙarshe ko rage kaifin ta'addanci?
Jami'an tsaro, in Allah ya ba jami'an tsaro, ta'addanci zai iya ragewa ta wannan wurin da yardan Ubangiji. Domin su suka san mutanen da suke ba su kuɗi su kawo masu makamai da kuma alburusai. Tunda ba dukkansu za su dinga nuna ma yaran su cewa ga wanda yake kawo masu alburusai ko kuma makamai ba. Su ne kawai ta gefen su wayannan manyan da su suke ba su wayannan abubuwan da za su dinga yin ta'addanci da shi. In Allah ya sa muka kama su jami'an tsaro, kaga zai rage mana ta'addanci ta wayannan wuraren.
Ta waɗanne hanyoyin al'umma za su bi wajen sanar da ku 'yan sanda bayanan irin waɗannan mutane ba tare da jefa su cikin matsalar tsaro ba?
Ai, mun ba su lambobin wayoyi da za su kira, kuma in ma sun zo mun san inda za mu yi. Kowane jami'an tsaro ya san inda za su zo su same shi, mu samu cikakken bayani ta inda za mu same su.
To kamar nawa aka saka akan mutanen nan?
Miliyan 50 muka sa a kansu.
Kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina kenan Aliyu Musa. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 17 a Katsinar Najeriya da kuma Katsinar Maraɗi a jamhuriyar Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta ce ta kama waɗanda ake zargi da fasa rumbun kayan abinci da kuma wawashewa. To Madalla, bari mu je Burkina Faso, inda matsalar tsaro ce ta ƙara kunno kai, inda 'ya'yan kwanakin nan ƙungiyoyin masu da'awar jihadi ke kai hare-hare. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar babban hafsan sojin ƙasar ta fitar, ta yi kira ga ɗaukacin jami'an tsaro da na sa kai su yi shirin ko ta kwana domin magance wannan matsalar. Ga rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana.
A cikin wata sanarwa da babban hafsan sojojin ƙasar Burkina Faso ya sama hannu ne, ya kira ga dukkan rundunonin ƙasar da suka hada da sojojin sama da na ƙasa da na tsakiya, kamar yadda sanarwar ta ambato, da ma na jandarma da rundunar kashe gobara ta ƙasa da kuma rundunar mayaƙan sa kai na tsaron gida da sauransu, da su yi ƙoƙari wajen ganin an aiwatar da matakan kandagarki da hukumomin tsaron ƙasar suka samar ba da wani ɓata lokaci ba, domin ƙarfafa matakan tsaro da tunkarar haɗarin hare-hare da yunkurin kai kunar bakin wake. Domin kare sake faruwar abin da ya faru a cikin 'yan kwanakin nan, sanarwar ta ce an ɗauki matakai da dama. A cikin 'yan kwanakin da suka gabata, sanarwar babban hafsan sojojin ƙasar ta Burkina Faso ta bayyana cewa hare-hare sun sake dawowa, inda lamarin tsaro ya sake taɓarɓarewa a Burkina Faso tare da haɗarin kai hare-haren ƙunar bakin wake nan gaba. Bayan hare-haren ƙunar bakin wake da ƙungiyoyin masu da'awar shahadin ke kaiwa, ana kuma fargabar ci gaba da kai hare-hare kan dakarun tsaro da masu aikin sa kai na VDP, waɗanda ka iya haɗawa da hare-hare a cikin manyan birane na ƙasar. Don shirya tunkarar kowane irin lamari, sanarwar ta ce ana ba da shawarar ƙarin ayyukan faɗakarwa a cikin kowane mataki. Abin da sanarwar ta ce ake tunanin cewa zai ba jami'an tsaron damar kasancewa cikin shirin kota kwana a wannan yaƙi na neman kakkaɓe ƙungiyoyi masu da'awar jihadi daga wannan ƙasa ta Burkina Faso. Da yanzu haka aka kiyasta sama da mutane 20,000 a matsayin waɗanda suka rasa rayukansu, daga jami'an tsaro har zuwa farar hula, a tsawon lokacin da ƙasar ta kwashe tana yaƙi da ta'addanci. Dole ne, in ji sanarwar, a ɗauki matakan da suka haɗa da sintiri mai tsanani, haɓaka matakan faɗakarwa, ƙarfafa matakan tsaro a kowane mataki ta hanyar ƙarfafa tsari da bincike na mutane da ababen hawa, saita ko ƙarfafa na'urorin bincike a wuraren da suka dace, ƙarfafa hanyoyin sa ido tare da yiwuwar amfani da hasumiya da na'urorin hangen nesa a wuraren kallo. Don haka sanarwar ta ambato babban hafsan sojojin ƙasar ta Burkina Faso na kira ga al'ummar ƙasar da ta ba da haɗin kai da kuma amince da duk wani umarni da jami'an tsaro za su ba su a wuraren da lamarin ya shafa. Cima Ila Isufu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To idan muka sake komowa nan Najeriya, rumbunan kayan abinci na ci gaba da fuskantar hare-hare da sace kayan da ke ciki a wasu sassan ƙasar. Rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta ce ta kama mutum 15 da ake zargi da hannu cikin fasa wani rumbun ajiyar kayan abinci a yankin Gwagwa a Abuja, babban birnin Najeriya. A jiya ne dai wasu matasa a yankin suka fasa rumbun tare da wawushe kayan da ke ciki. Ko da yake 'yan sandan sun ce sun kwato buhu 26 na masarar da ake zargin an kwasa. Ga dai ƙarin bayani cikin rahoton Buhari Muhammad Fage.
Najeriya da yana ci gaba da fuskantar matsi na tsadar rayuwa sakamakon wasu sauye-sauye da gwamnatin shugaba Tinubu ta yi, kama daga cire tallafin man fetur zuwa ƙarin harajin kayayyaki da kuma barin naira ta samarwa kanta 'yanci a kasuwar musayar kuɗaɗen ƙetare. Wani lamari da a makon jiya ya ja ƙungiyar ƙwadago ta NLC a ƙasar ta yi zanga-zangar kwana guda don matsawa gwamnati lamba ta fito da matakan kawo sassauci ga halin da ƙasar take ciki. Ana haka ne kuma wasu matasa a ranar Asabar suka daka wata babbar mota ɗauke da taliya wawa a yankin Zaria. Ko da yake ya zuwa yanzu babu rahoton ko mutum ɗaya da aka kama daga cikin waɗanda ake zargi da hannu cikin lamarin. An kuma samu kwatankwacin irin wannan lamari a babban birnin tarayyar Abuja, inda a jiya Lahadi wasu matasa suka daka wani rumbun ajiyar kayan abinci wawa, wanda hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar NEMA ta ce ba nata ba ne, na hukumar agaji ne ta Abuja. Yayin da ita ma hukumar agaji ta Abuja ta ce ba nata ba ne, na NEMA ne. Tuni dai 'yan sanda suka fara gudanar da aikinsu a wurin, kamar yadda Justin Ade, mai magana da yawun rundunar a Abuja, ta shaida mun.
Mun yi kame-kame a wurin nan, mun kama mutane 15. Sannan abubuwan da muka samu a hannunsu shine buhun masara guda 26 da kuma babura guda biyar a hannunsu. Bincike dai muna cin gaba da bincike, duk abin da bincike ya faɗa za mu sake komawa mu gaya muku.
Gwamnatin shugaba Tinubu ta ce tana iya ƙoƙarinta wajen ganin ta shawo kan wannan lamari. Ko a watan da ya gabata sai da Tinubu ya bayar da umarnin a raba tan 42,000 na gero da masara da sauran kayayyaki Domin shawo kan matsin rayuwar da ya haifar da zanga-zanga a wasu jihohin ƙasar. Sai dai har zuwa yanzu babu rahoton ko an fara raba waɗannan kayayyaki. Dalilin da ya sa masu suka ke ganin gwamnati bata shirya kawo ƙarshen wannan matsala ba. Shugaban ƙungiyar Kaja mai rajin tabbatar da shugabanci na gari, Kabiru Sa'idu Dakata, ya ce abubuwa da dama ne ke janyo mutane suna fasa rumbunan ajiyar abinci.
Tura ta kai bango ga al'umma, abincin nan yana gagarar mai ƙaramin ƙarfi. Sannan abu na biyu, irin gurare da ake killace abincin nan, al'umma na tunanin ana killacewa ne da niyyar sai ya tsawwala ya yi tsada sannan a fito da shi domin cin ƙazamar riba. Idan kuma gurin killacewar na gwamnati ne, sukan ga menene amfanin abincin nan a irin yanayi da ake ciki, a ce an killace shi yana ajiye ba a amfani da shi.
Najeriya da yana fama da matsalar tsaro a yankuna da dama, musamman a yankunan karkara da ake noma. Kuma matsalar ta tilasta manoma da yawa haƙura da noman, wata matsala da ta ƙara haifar da ƙarancin abinci da tsadarsa a ƙasar. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce hauhawar farashin kayayyakin abinci ta ƙaru daga kashi 33.93 a watan Disamban 2023 zuwa kashi 35.41 a watan Janairun wannan shekarar, abin da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To 'yan majalisar dattawan Najeriya sun yi ƙarin haske kan dalilin da yasa suka buƙaci a sake duba kasafin kuɗin 2024 wanda shugaban ƙasar ya aike musu da ake sa ran kashe sama da naira tiriliyan 28. Majalisar dattawan dai ta bayyana buƙatar sake nazartar kasafin ne sakamakon yadda darajar naira ke ci gaba da karyewa yayin da farashin dalar Amurka kuma ke ƙara tashi a ƙasar. Sanata Adamu Aliero ɗaya ne daga cikin 'yan kwamitin kuɗi na Majalisar Dattawan Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
Wato ya zama wajibi a dubi bajet ɗin da aka ba da, kasafin kuɗin da aka ba da, saboda kaya farashin su ya haura. Abin duk kake saya ₦7 yanzu ya kusan ya zama ₦12. Abin da ake so a yi a ga cewa ayyukan da gwamnati ciki ta sama gaba waɗanda take son lalle ta kammala su cikin lokaci, yanzu an kammala su. Amma in an ƙyale an ta haka nan, dan kwangilar da aka ba ayyuka din ba zai yi aikin ba saboda kuɗaɗen da aka sa cikin bajin ba za su isa ba. Amma yanzu an yi bajet an ƙara aikin kuɗi, to kaga an ƙara mai ƙarfin gwiwa, ya san cewa idan ya aiki za a biya shi. Amma in ba a saka ba zai ƙyale aikin tunda an kai iyakar shi, ba zai yi amfani da kuɗaɗen shi ya kammala aikin ba, ko aikin hanya ne ko na makaranta ko na asibiti.
In na fahimce ka kenan, yanzu akwai yiwuwar a ƙara yawan kasafin kuɗin kenan tunda darajar naira ta faɗi idan aka kwatanta da lokacin da aka gabatar da kasafin kuɗin?
Ya zama wajibi a yi haka saboda mi? Saboda bajet ɗin nan abin da aka ba da estimate na kuɗaɗen da za su shigo cikin gwamnati, dola za a sai da ita akan ₦900. To yanzu gashi ta koma ₦1,400. Su ita Central Bank ke karɓa. Nan kuma ga ƙarin kuɗin da aka samu na tallafin da aka shaye na man fetur, shi ma kuɗin ya ƙaru da yawa. Dole ne a sake duba kasafin kuɗi a sanya da za a yi a ayyukan da aka saka ɗin a kammala su.
Ba kwa ganin yadda farashin naira ke ci gaba da karyewa, ko da an sake nazarin kasafin kuɗin akwai yiwuwar dai a sake komawa gidan jiya?
A'a, wannan ba zai faru ba don akwai matakan da ita gwamnati ke ɗauka ta tabbatar da cewa darajar naira an kare ta. Ba ya kwana biyu ba duk masu jiri da change an soke lasin ɗinsu. An ɗauki matakai da yawa, akwai NFIU, akwai EFCC, duka ana amfani da su.
To amma kun gamsu da waɗannan matakai da gwamnatin take cewa tana ɗauka wanda kuma hakan ba zai shafi kasafin ba?
Insha Allah idan an yi aiki da waɗannan matakan da aka ɗauka, darajar naira za ta farfaɗo kuma farashin kaya zai sauka. Kuma mun ba da shawarar cewa kada a sau abinci daga waje don dai kawai a kare abincin da ake sayarwa a nan cikin ƙasa. A ba manoma tallafi su noma shinkafa ko masara ko alkama. Ina ganin idan an haka ya fi amfani ga mutanen Najeriya. Ko dai mutane za su samu masu aiki. Na biyu kuma duk manomin da aka ba tallafi to zai ci gaba da nomawa. Amma in ka ci ka so abinci ka ba da, abincin nan ƙariya zai yi. Kuma dole ɗin nan babu ta.
Sanata Adamu Aliero kenan, ɗan kwamitin kuɗi na Majalisar Dattawan Najeriya. To shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da sarkin Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani sun sanya hannu kan wasu yarjejeniyoyi da za su buɗe ƙofar inganta muhimman fannoni tsakanin ƙasashen biyu.
Yarjejeniyoyin da sun ƙunshi fannoni da dama da suka hada da ilimi da kasuwanci da inganta zuba jari. Abdulaziz Abdulaziz mataimaki ne na musamman ga shugaban Najeriya kan yada labarai, ya kuma yi wa Aminu Kutama ƙarin bayani.
Akwai yarjejeniyar da ta shafi ɓangaren ilimi, akwai kuma haɗaka ta ƙasashen guda biyu akan aiki a ƙasar Qatar. Kamar yadda ka sani, yanzu akwai 'yan Najeriya da dama da suke zuwa ita wannan ƙasar Qatar domin kasuwanci da kuma neman aikin yi. Sannan kuma akwai yarjejeniyar da za a kafa cibiyar kasuwanci ta haɗin gwiwa tsakanin 'yan kasuwar ƙasar Qatar da kuma takwarorinsu na Najeriya. Hakanan akwai wasu ƙarin yarjejeniyoyi ɗin musamman akan bunƙasa harkokin matasa. Sannan akwai ɓangaren wato harkokin yawon buɗe idanu da kuma wata yarjejeniyar wadda ita kuma take magana akan daƙile miyagun ƙwayoyi.
Wace riba kake ganin Najeriya za ta cimma daga cikinsu?
Za su bunƙasa harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu da kuma kare masu zuba jari a cikin ƙasashen guda biyu. Shi shugaban ƙasa ya sa ministan kula da ma'adanai ya yi wa shi sarkin ƙasar Qatar ɗin nan bayani akan dukiyar da muke da ita a ƙasa ta ɓangaren ma'adanai, wanda idan Allah ya sa aka samu masu zuba jari, ita kaɗai ya isa ta bunƙasa arziki da tattalin arzikin Najeriya. Sannan kuma uwa uba akwai abubuwan da suka shafi harkar man fetur da kuma iskar gas, waɗanda kamar yadda ka sani ƙasar Qatar tana kan gaba a duniya, wanda kuma muna kyautata zaton za ta ƙarfafa yadda za a samu haɗin gwiwa da kuma taimakekeniya wajen bunƙasa namu harkoki ɗin.
Wani babban ƙorafi da 'yan kasuwa daga sauran ƙasashe na waje suke yi dangane da zuba hannun jari a Najeriya shine a yadda cin hanci da rashawa kan daƙile irin wannan ƙoƙarin nasu.
Ko a ganawar da ya yi da 'yan kasuwa bayan wato sanya hannu a waɗannan yarjejeniyoyi, a shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa 'yan kasuwar tabbacin cewa duk wanda wani jami'in gwamnati da ya nemi cin hanci, na ɗaya dai kar ya bayar, kuma sannan ya ba da bayani, domin gwamnati ba za ta ɗauki wannan abun da wasa ba. Akwai mutane wanda suka san me suke, wanda kuma suke da amana. Ya ce to da waɗannan mutane a gwamnati babu sani ba sabo, kuma babu wasa akan maganar cewa ba za a yarda wasu bara gurbi masu neman cin hanci su daƙile ƙoƙarin 'yan kasuwa da suke son shigowa Najeriya ba.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, mataimaki na musamman ga shugaban Najeriya kan yada labarai. To yanzu kuma lokacin labaran wasanni ne ga Ibrahim Yusuf Muhammad.
Manchester City ta ci gaba da nuna cewa ba wai dakon kofi ta kawo a kakar wasan bana ba, inda a jiya Lahadi ta doki Manchester United da ci 3-1 a wasan hamayya ta birnin Manchester. Yanzu maki ɗaya ne tsakanin Liverpool da ke jan ragamar gasar da City da ke binta a baya matsayi na biyu. Luis Suarez ya ci wa Inter Miami kwallayensa na farko, sannan Leo Messi ya zura kwallaye biyu, inda Inter Miami ta doke Orlando City da ci 5-1 a gasar MLS. Miami ita ce kan gaba a rukunin yamma bayan wasanni uku. Dan wasan Ingila da Real Madrid Jude Bellingham na iya fuskantar dakatarwa na wasanni 2 bayan an danna masa jan kati sakamakon korafin da ya yi a lokacin da aka soke ƙwallon da ya jefa a ragar Valencia a gagarumin wasan da aka buga a filin wasan Mestalla. Bellingham da ya yi tunanin cewa ya samu nasara a wasan ne a cikin minti 6 na ƙarin lokaci a ƙarshen wasan, sai dai alƙalin wasa Gil Manzano ya busa tashi kafin ƙwallon ta ƙaraso da'ira ta 18. Dan wasan ƙasar Jamus Jamal Musiala ya yi watsi da sabon kwantaragin da Bayern Munich ta miƙa masa yayin da yake son komawa gasar Premier a bazara, inda Manchester City da Liverpool ke kan gaba wajen neman dan wasan mai shekara 21. Masu bibiyar ƙwallon kafa dai na ta tufa albarkacin bakin su kan makomar dan wasan.
Sunana Shehi Sadi. Jamal Musiala idan har matashin ɗan wasan nan bai ƙara rattaba wa ƙungiyarsa ta Bayern Munich hannu ba, zai fi kyau ɗan wasan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Gogaggen mai horar da ƙungiyar ta Manchester City ka iya mai da shi fiye da abin da yake a yanzu.
Yanzu kuma sai mu karkata zuwa fagen wasan ƙwallon kwando, inda Da LeBron James ya zama ɗan wasan NBA na farko da ya kai maki 40,000 a wasan da suka yi da Denver Nuggets a ƙarshen mako. James dai ya zama ɗan wasa da ya fi kowa zira ƙwallo a raga a NBA a watan Fabrairun shekara ta 2023, inda ya karya daɗaɗɗen tarihin da Kareem Abdul-Jabbar ya kafa a shekara ta 1984.
Ta gaida Ibrahim Yusuf Muhammad wanda zai sake dawa a shirin hantsi da cikakken labarin wasanni. A shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa sabbin labarai. Babban labarin na cewa yadda na tsero daga hannun su Dogo Gide bayan na haihu da su. Akwai kuma labarin wasanni. Sannan mun wallafa bidiyon mai sikila da ke son gina asibitin kula da masu larurar su. Sannan akwai labarin ƙasar musulmi da ke son shiga jerin mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya. Najeriya da Qatar sun ci yarjejeniyoyin haɗin gwiwa, su ma suna nan duka a shafin namu. To iya abin da ya so ake nan a cikin shirin wanda Awal Ahmad Janyau ya haɗa shi, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku. Badriya Tijani Kalarawi ki sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.